Lokacin da mai girma gwamna ya zo ƙaramar hukumar Gwale, mu ne a kan gaba, duk wasu ƙungiyoyi mu ne a kan gaba wajen taro shi. Lokacin mai girma gwamna, bana manta, da kansa yake cewa ina 'yan tim ɗin Baba, ina 'yan tim ɗin Dasuki Baba Bashir, su dawo gaban motata, bana manta wannan. Saboda haka duk wata gwagwarmaya da mu aka yi ta lokacin neman zaɓe, bai kamata yanzu a ce babu mu a ciki ba, alhalin kuma ba komawa muka yi gefe ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuna tare da Lubabatu Usman Kabir daga Ɗorayi, kuma shugabar mata ta ƙungiyar Kwankwasiya 500 Masters, ƙungiyar da mai girma gwamnan jihar Kano ya karɓe mu mu 500 a ƙofar a gadon a ofis ɗin Gadon Ƙaya ranar 6 ga watan 5 shekara ta 2022, ƙarƙashin jagorancin ciyaman na ƙungiya Dasuki Baba Bashir. Abin da yake tafe da ni, ina zo na yi ɗan tsokaci ne akan yadda gwamnati take tafiya babu wannan ƙungiya.
To kamar ya babu ƙungiya? Mun ga ai shi gwamna ɗin, waɗanda suka hidimtawa wannan gwamnati ko kuma wannan jam'iyya, mun ga daga baya an yi SA, SSR da sauransu. Ya kuma za ki ce an yi tafiya babu ƙungiya?
Yau abin da nake so kenan a zo. Ita wannan ƙungiya ta kasance ita tana gaba-gaba a cikin ƙungiyoyi lokacin kafin a yi zaɓe. Kuma mun wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin ciyaman Dasuki Baba Bashir, jajirtaccen ciyaman, jajirtaccen matashi, ya taka rawa sosai akan wannan tafiya. Saboda haka yanzu ƙungiya kuma ta zo, yanzu gwamnati ta zo tana tafiya ba tare da wannan ƙungiya ba. Dangane da yadda ake rabon muƙamai da duk wani kayan more rayuwa da ake tafiya babu, ake rabawa babu wannan ƙungiya. In taƙaice maka, an raba har kujerun maka, an raba ma ƙungiyoyi, amma babu wannan ƙungiya tamu mai albarka.
To kada a ce watakil kun yi gajen haƙuri, duba da duka wannan gwamnati dudu ba ta fi shekara ɗaya da wani abu ba. Ba kwa jira ku ga me gobe za ta haifar?
Eh to ai hakan ne yasa har aka kawo yanzu muka yi magana, saboda tun ana zancen shari'a, ana zancen abubuwa dai, duk muna tare muna tafiyan nan, babu zancen rawa ko ɗar da muka yi. To yanzu gashi ana maganar shekara, har ana so a wuce shekara, amma wannan ƙungiya tamu ba mu ji komai a cikinta ba. Saboda haka 'yan ƙungiya suna ta cece kuce, har ana hayaniya, suna ganin kamar gwamna yana ba wa ciyaman wasu abubuwa ko shine baya ba ma 'yan ƙungiya. Alhalin kuma mu muna tare da ciyaman, muna kusa da shi, mun san duk abin da yake tafiya. A nan nake so na gaya ma 'yan ƙungiya su ji cewa gwamnatin nan tana tafiya babu mu. Saboda haka su daina wannan tunanin na ciyaman ana masa wani abubuwa baya yi, ba haka ba ne ba. Wannan dalilin ne ma yasa muka fito muka ce bari mu fito mu faɗa.
To amma ko kun bar, ko a iya cewa kun koma gefe, watakil shi yasa ake tafiyar babu ku. Da a ce kun ɗan matsa, gwamnatin ta san da ku, ƙila kuma kun mori ta goma shi na wannan gwamnati.
Ai babu maganar komawa gefe, saboda lokacin da ana yaƙin neman zaɓe, ƙungiyar nan mun yi abubuwa da dama waɗanda ko da ba mu je gurin gwamna ba, bai kamata a ce an manta da mu ba. Mun yi voters awareness. Gwamna shi ya sa mu muka yi wannan aikin gida-gida a cikin Gwale, ba lungu da saƙon da ba mu shiga ba. Muka yi voters awareness. Lokacin da mai girma gwamna ya zo ƙaramar hukumar Gwale, mu ne a kan gaba, duk wasu ƙungiyoyi mu ne a kan gaba wajen taro shi. Lokacin mai girma gwamna, bana manta, da kansa yake cewa ina 'yan tim ɗin Baba, ina 'yan tim ɗin Dasuki Baba Bashir, su dawo gaban motata, bana manta wannan. Saboda haka duk wata gwagwarmaya da mu aka yi ta lokacin neman zaɓe, bai kamata yanzu a ce babu mu a ciki ba, alhalin kuma ba komawa muka yi gefe ba.
To an ce ita tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ta aƙida, babu zancen nan gaba ko a rama kura aniyarta. Me yasa kuka ƙosa tun yanzu?
Ba ƙosawa muka yi ba. Na faɗa maka cewa 'yan ƙungiya suna cece kuce akan wannan abubuwan da suke faruwa, tunda suna jin tagomashin da ake ma sauran ƙungiyoyi, amma ita wannan ƙungiya ba a taɓa neman mu ba. Kuma mun san a cikin ƙungiyoyi muna gaba-gaba, domin mai girma gwamna ya san da mu a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Don haka muke da yaƙinin cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa a yanzu, Mai girma gwamna bai san da su ba, saboda ciyaman yana yunƙurin zuwa ya ga mai girma gwamna amma baya ganin sa, maimakon a baya kuma da yake ganin sa babu shamaki tsakaninsu. Saboda haka muke roƙon mai girma gwamna, ta wannan hanyar ne muke ganin kawai saƙonmu zai yi saurin isa gare shi, tunda mun yi ƙoƙari duk a wasu hanyoyi ba mu samu saƙonmu ya isa ba. Muke ƙoƙari mu isar da wannan saƙon, ko Allah zai sa ya ji domin ya san halin da wannan ƙungiya take ciki, ko don ya taimaki wannan bawan Allah da ake ganin kamar ana yi masa abu shine baya yi wa 'yan ƙungiya, alhalin kuma 'yan ƙungiya sun yi ƙoƙari. Saboda ina ganin duk mutumin da zai iya tara mutum 500, to idan lokacin kuma da babu zaɓe, babu kujera, a yanzu da aka ci zaɓe, ina ganin in an ba shi dama zai iya tara mutum 5,000 ko ma sama da haka. Saboda haka a duba wannan lamari, ya mai girma gwamna. Kuma bayan haka, a nan nake so na jinjina wa mai girma gwamna bisa yadda yake ƙoƙarin ciyar da jihar mu gaba, tunda duk abin da ake muna ji muna kuma gani. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tafiya tamu.